Mai taken la ilaha illallah da ma'ananta da sharaɗinta, sannan kuma da abin da ke warware ta, sannan da falalanta, na Abu Abdullah Muhammad bin Ruslan, alkhairin Allah ya kai masa, da muke karantawa rana irin ta yau a wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi sarkin ƙofa Alhaji Damba mai sa'a. Yau ma kamar kullum gashi Allah ta'ala ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna thawab wa jannibna al-ahtab. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ja'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Idan ba a manta ba, karatunmu na cikin fada'ilu la ilaha illallah, ma'ana falalan kalman shahada. A karatunmu da ya gabata mun ji falalan kalmar shahada har sanda mutum ya shiga kasuwa, a hadithin Abdullahi dan Umar, wanda babansa sai na Umar ya gaya mishi, ya ce manzo Allah ira da aminci Allah sabbata a gare shi ya ce, man dakhala suqa, wanda ya shiga kasuwa, fa qala la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiit wa huwa hayyun la yamut, bi yadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir, kataba Allahu lahu alfa alfi hasanat wa maha anhu alfa alfi hasanat wa rafa'a lahu alfa alfi darajat wa bana lahu baitan fil janna. Ce duk mutumin da ya shiga kasuwa ya ce babu wuta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake bai da abokin tarayya, godiya nashi ne, shi yake rayawa, shi ke kashewa, shine rayayyen da baya mutuwa, alkhairi na hannunsa, kuma dukkan komai mai iko ne, za a rubuta masa lada ɗaiɗaiɗaiɗai dubu, ma'ana dubu sau dubu, za a share mishi zunubi dubu sau dubu, sannan za a ɗaga darajar shi dubu sau dubu, za a gina mishi gida a gidan aljanna. To nan karatunmu ya tsaya, to za mu ɗora a yau Alhamis, 3 ga watan Rabiul Awwal, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443. Yace wa ni Abi Hurairata, an karbo daga Abi Huraira radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda. Yace anna Ababakrin Siddiq, lalle Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, kala ya ce, ya Rasulullah, ya manzan Allah, murni bi kalimatin aquluhunna idza asbahtu wa idza amsaytu. Kai mini umarni da wasu kalmomi, wasu batu wanda zan rinka faɗin su idan na waye gari ko in na kai yammaci. Sai na Ababakar kenan. Ina yana nuna maka shi wata abin da ke da alaƙa da sani ba a girma gare shi. Shekaru da matsayi bai sa ka ce ba za ka nemi ilimi ba, nan ma daraja ka take. Kun ga sai na Ababakar ne, in ka ɗebe annabawa a duk duniya ba mai daraja sai na Ababakar. Ababakar khairin nasi illa an yakuna nabiya. Abubakar shine mafi alkhairin mutane. Ila mun gane, sai dai wanda yafi Abubakar daraja sai dai annabi. Ila mun gane wannan da kyau. Amma gashi yana neman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya amfanar da shi da abin da zai faɗa an gari ya waye.
ko kuma in ya kai yammaci. Yanzu kana samun mutumin da bai san wannan ba, bai san me zai faɗa ba in gari ya waye, bai san me zai faɗa ba in yammaci ya yi, kuma yana nan yana rayuwa, ba ruwan shi da janibin Allah. Duk janibin Allah yanzu ko ba mu sani ba, ba mu nadama. Shi yasa kuma kullum muke nadama a janibin da muke so mu sani din. Allah ya ƙi yadda ya sanya mu wannan abun albarka, ya sa mana kuma nishaɗi. Duniyar kenan ta ƙi samuwa. Ƙala, sai manzo Allah ya ce, qul, ce ya Abubakar kenan, Allahumma fadiras samawati wal ard, alimul ghaibi wash shahada, rabb kulli shay'in wa malikahu, ashhadu an la ilaha illa anta, a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri shaytan wa shirkihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kace, Allahumma fadiras samawati wal ardi, ya Ubangiji, kai ne ka kage halittar sammai da kasai, yin gairi misalin sabaka, ba tare da wani yayi ka kwaikwaye shi ba. Kun fahimci wannan da kyau ko? Sama da ƙasa plan ɗin Allah ne, kuma ba wai ya kwaikwaya a wurin wani ba. Saɓanin duk wani plan yanzu da zaka zo ka yi shi, ka kwaikwayo ne, amma sama da ƙasa ka ganta ne. Yace alimul gaibi wa shahada, kai ne masanin abin da ya ɓuya da abin da ya fito sarari. Allah kenan, ba abin da yake ɓoye masa. Inna Allah la yahfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Lalle Ubangiji subhanahu wataala ba abin da ke ɓuyan masa a sama ko a ƙasa. Wannan yana nuna maka cikan ilimin Allah kenan. Duk wanda ba shi ba to ba yi da wannan ilimin. Shine alimul gaibi wa shahada. Yace ka faɗi haka, wa rabba kulli shay, sannan kai ne ubangijin dukkan komai. Komai da ka sani Allah ne ubangijinsa. Wa malikahu, sannan kuma kai ne mamallakinsa. Komai da ka sani Allah yake kulawa da shi. Qasamal arzaq wa lam yansa ahadin. Shi yake raba arziki, kuma wurin raban arzikin da Allah ya yi bai manta da kowa ba. Naka kuma ya sha bamban da nawa. Isa inda mun san haka, mun fahimci haka, maimakon kullum mu ta miƙa hannu a ƙasa, wallahi mu ta miƙa hannu a sama ne. Yanzu da yawa duk ruɗu ya same mu. Yanzu mun fi miƙawa ƙasa fiye da sama. Ƙasa duk yadda ta kai da miƙawa tana gajiyawa, amma ban da sama. Kila mun gane, yanzu yadda muke roƙon mutane ba ma roƙon Allah. Inda za ka je ka roƙe shi, abin da zai baka ba zai wadatar da kai ba. Ma ya baka yanzu, an jima sai ka koma, in ka koma kuma sai ya ji haushinka. Haka ne ko ba haka ne ba? Ya ji haushinka. Qul law antum tamlikuna khaza'in rahmatu rabbi idhan la amsaktum khashyata al-infaq. Allah ya ce wa kana lil insani qatura. Allah ya ce da su law antum tamlikuna khaza'in rahmatu rabbi, da a ce ku kun mallake taskan Ubangiji na, la amsaktum, wallahi in aka fafure ku da nema sai kun riƙe. Ko matanka kullum ba ni ba ni, sai ka ji kana ji haushinta. Allah ya ce sai kun riƙe khashyatul infaq, dan jin tsoron karewa. Wa kana al insani katura, dan adam ya kasance mai koro ne. Ko zai baka ba zai wadatar da kai ba. Ko zai baka sai ya wulaƙanta ka, ko zai baka sai ya shiga haƙƙinka, kuma in zai baka ba zai wadatar da kai ba. Amma ga nan yanzu muna shan numfashi wadatacce, waye baka? Allah ya baka. Naka kake shaƙa, gayi nan wadatacce, baka jiran nawa. Nawa nake shaƙa wadatacce, bana jiran naka.
Kila mun gane. Duk abin da Allah ya ɗibo ya baka, sai kaga ka wadata. Ya baka ji wadatacce, baka jiran nawa, baka yi attaching da nawa ba, gani wadatacce, lafiya wadatacce, kafa wadatacce. Yanzu kana da kafafuwa biyu, hannaye biyu, da za a ciro na wani sai ka ji baka sha'awan shi. Ko an baka ma, ƙarshe sai dai ya la'anta ka. Wannan ya wadace ka. To mun fahimci wannan, jama'a, wallahi Ubangiji shine rabba kulli shay, shine ar-rabbu, mai halitta da kulawa da halitta. Wa malikahu, sannan shine ya mallaki wannan abun, kuma shine mamallakin sa. Ko me da ka sani yana ƙarƙashin mulkin Allah ne. Yace ashhadu an la ilaha illa anta, na shaida babu mauta da gaskiya sai kai Allah. A'udhu bika min sharri nafsi, ina neman tsari gare ka daga sharrin kaina. Domin kowane dan adam da ka gan shi, to tara yake, bai cika 10 ba. In ka gan shi da alheri, to yana da sharri. In ka gan shi da kyauta, to akwai nau'in rowa a wani wuri. In ka gan shi da haƙuri, akwai inda yake da fushi. Kila mun gane wannan da kyau. In ka gan shi da adalci, akwai inda yake azzalimi. Kowane mutum da ka sani, ba wani wanda yake cikakke. Me yasa? Saboda Allah subhanahu wataala da ya tashi halitta shi, ya halitta shi da nau'in nafsu ammaratun biso, akwai nafsu mutma'inna, akwai nafsin lawwama, akwai ammaratun biso. Rai mutma'inna ita ce natsatsiya, wanda duk wani abin da ke da alaka da Allah sai ka ji ka natsu da shi, kuma kana yi ba wahala. Allah ya azurta ka da rai mutma'inna. Ita ce ran da zaka mutu sai Allah ya ce ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, ya ke rai natsatsiya, irji ila rabbiki, dawo zuwa ga ubangijinki, radiyatan mardiya, kina yadda abin yadda. Allah ka azurta mu da irin wannan ran. Sannan na biyu, nafsin lawama. Ita nafsin lawama shine in kayi abin tsiya kuma sai ta rinka zarginka, tana zargin kanta, me yasa? Sai wahala ga mutum yayi abin tsiya bai koma yana zargin kanshi ba. Kila mun gane, yana gama zina sai ya ji me ya kai shi yayi, yana sata sai ya ji me ya kai shi yayi. Tasirin imani kenan. Kila mun gane, sai ya ji yana zargin kanshi. To lawama ce. La uqsimu bi yawmil qiyama wa la uqsimu bin nafsil lawama. Idan Allah ya rantse da ita, ba sai na rantse ko ina rantsuwa da rai mai zargin kanta. Sannan sai ammaratun beso, mai tunkuɗa mutum zuwa wa barna. Kila mun gane, ka yi fushi ka zagi wanda bai dace ka zaga ba, ka yi gori a inda bai dace ka yi gori ba. Kila mun gane wannan da kyau. To wannan duka ammaratun beso ne. Shine Allah subhanahu wataala ce so ti su bai cewa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaratun bisu. Shi ni bana barantar da kaina, inji Annabi Yusuf. Lalle re me umarni ne da mummunan aiki, illa man rahima rabbi, sai wanda Allah ya mata rahama kawai. Saboda haka dan ka an ga ka zame a wani wuri, to ai wannan in ka ga dan uwanka ya zame a wani wuri, uzuri za ka yi masa, kai ma za ka zame an jima. Saboda wannan ran ne. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Wannan ran ne sai ta tunkuɗa ka, kuma duk matsayinka wallahi sai ka samu wannan. Bai tsayi bin asasata yana daga cikin waɗanda aka kutsa cikin mutuncin Nana Aisha, da aka ce ta yi zina, sai gashi alo ale ale a ciki. Dan dan uwan Sayyidina Ababakar ne, kuma Sayyidina Ababakar shike bashi tuwo.
Sai na Abubakar ya ce daga yau ba na ƙara baka abinci, ban ƙara baka abinci, kai ta kanka, saboda ya kutsa cikin mutunci shi. Ya gashi Allah ya saukar da aya, wala ya'tali ulil fadli minkum wasa'a, kar ma abota wadata da falalan cikin ku ce ba za su ce da makusanta ba. Sai Allah ya ce wal ya'fu wal yasfahu, ku kauda kai, ku yafe. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ku ba ku san Allah ya gafarta muku? Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai rama. Sai na Abubakar ya ce ina Mistahi? Ya ce gani. Ya ce a ci gaba da baka to har tashin kiyama. Kila mun gane wannan da kyau. Haka a can ga wani yanayi da ya tsinci kansa, kawo ga babu kaman shi. In mun gane wannan ba za mu rinka zargin junanmu ba. Wallahi malam, ba wai in yi kuskure kai kuskure ne abin mamaki ba. Ka san abin mamaki shine a ɗauki lokaci ba kai ba. In ɗauki lokaci ban samu irin wannan zamiyan ba, wallahi shine abin mamaki. Amma yanzu na sakan minti ɗaya ba ma junan mu uzuri. Zalal ɗinka na kwana ɗaya ita ce abin firan mutane na shekara guda. Ko ba haka ba ne ba? Alhali baka wuce wannan ba. Har a huɗu batul haja ai kana cewa wa na'udhu bika min shururi mai anfusina, ina neman tsarin ka Allah daga sharrin kawunan mu. Kun gane wannan da kyau ko? Shi yasa ya ce a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri shaytan, sannan da sharrin shaytan kuma. Allah muna neman tsarin ka daga sharrin shaytan. To kaga wani na biyu kuma, kaga ga sharrin, ga san zuciya, sannan ga shaytan. Ashe in dai zuciya tana nan, shaytan yana nan, za a iya samun ka da zamiya. Kila mun gane wannan da kyau. Nan kan ƙara da cikon abu uku. In dai da abu uku, ala gafata malam, to sai an iya samun kasawanka. Na ɗaya, kaga akwai ajizanci na ɗan adam, sannan akwai shedan, sannan akwai san me san zuciya. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Yace wa min sharri shedan wa shirkihi, sannan kuma da me? Da shirkansa, ma'ana abokan tarayyarsa. Abokan tarayyan shedan shine kaga akwai ash-shahawa, sha'awa yana daga cikin abin da shedan yakan yi amfani da shi domin me? Domin ya halaka bawa. Kun gane wanda da kyau ko? Shine zan mutum tusa mashi sha'awoyi, sha'awan kuɗi sai ka halaka, sha'awan mata ka halaka. Ilimin gane gayi nan dai abubuwa kala-kala na alatu. Kun gane wannan? Sannan da shubha, shi ma haka yana daga cikin abin da shedan ke amfani da shi ya halaka dan adam. Kun gane wannan? Ash-shahawat wa shubuhat. Ash-shubuhat shine sai ya shigo maka da abu cikin addini, ka ringa ganin to ai wannan abin gashi dai ai mai kyau ne, nan kuma wallahi bai da kyau. Ko ba haka ba ne ba? Iya shigo maka da abu. Yanzu yau kana ganin 3 ga watan Rabiul Awwal ko? Ai an shigo. Duk waɗanda kaga sun rungumi activities ɗin da ake a wannan watan na maulidi ko maukibi, wallahi duka shubuha ne. Shubuha ne, kana bi za ga yayi kama da addini amma ba addini ba. Shine manzo Allah ya ce innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathiran minan nas. Annabi yayi gaskiya, ya ce lalle halas a bayyane yake, lalle haram mai a bayyane yake, wa bainahuma umurun mushtabihat, tsakaninsu akwai al'amura masu rikitarwa, shubha. Tsakanin halas da haram to akwai shubha. La ya'lamuhunna kathiran minan nasi, mafiya yawa daga cikin mutane ba su gane shubha, wallahi ba su gane shubha. Za Allah ya ce duk wanda ya nisanci shubha faqad istabra'a lidinihi wa irdi, ya barranta da addininsa da mutuncinsa. Kila mun gane, duk wanda ya nisanci irin wannan shubha sai kaga addinin shi ya tsira, sai kaga mutuncinsa ya tsira.
Allah gafarta malam. Kawai ka sa janjami a wuya da ganga kana bugawa, ga mata a gabanka suna a girgiza a girgiza, kai dai ka san nan guraren wallahi ka saki addininka. Kai dai ka san a nan guraren ka saki me? Ka saki mutuncinka. Kila mun gano wannan da kyau. Ga nan da yawa ka sa bula a fuska, kila mun gane, kayi aski, kayi kitso, ga nan ka fito ka sa tirikwata, kai ka san dai ka taba addininka wallahi, nan ka taba mutuncinka. Jama'a mun gane wannan da kyau. To ga nan da yawa ya ce amma wa man waqa fi shubha, wanda ya fada cikin shubha sai ce me? Waqa fil haram, ya fada cikin haram, ya fada haramci ne kurarata. Ina jin wani malami yana cewa ina jan hankali, wannan wata ne mai alfarma, saboda haka yana da kyau musan me za mu aikata a ciki. Za mu fito ne saboda manzan Allah, banda askin banza, kila mun gane, banda sa ka suturan banza, banda nikimen na banza. Nace alhamdulillah an zo wajen. Nace kana taya mu aiki. Ai da akan ce komai mutum ya aikata saboda manzan Allah ba wani abu, yasa suke girgiza saboda manzan Allah ai. Ko ba haka ba ne ba? Haka ake faɗi, akan ce komai mutum ya aikata. Ni na san lokacin da malami yake faɗi, ya ce komai ku aikata saboda manzan Allah ba laifi. To yau kaga gashi ana ma abin saiti. Na ce mu je zuwa, in dai muna karatu kuna karatu, wallahi sai mun zo randa da kanku ku ce wannan abin ba addini ba ne, ya saba ma Qur'ani, ya saba ma sunna, ya saba ma iyaye da kakanni ma. Domin ka je ka tambayi iyayenka sun shekara 60 ba su san wannan zagayen ba. Kila mun gane, abin da suka sani shine su yi kwanan zaune, su karanta Qur'ani, su karanta hadisai, ko ba haka ba ne ba? Su karanta kissoshi. To ko wannan din da suke yi, Shehu Dan Fodiyo ya ce bid'a ce makaruha, abin kyama ce. Inda ya ce wa in halla anil ma'asiya, ko da ya kuɓuta daga sabon Allah, ya ce bid'a ce makaruha. To kaga ta jiyan ma kenan, balle yau. Jama'a an gane wannan da kyau ku? Saboda ka wannan yana da matuƙar muhimmanci mu gane. Da ya ce wa shirkihi, bi ma'ana da ainihin abokan tarayyan shedan, shine shubha, ilimin gane, da shahawat. Qala, sai ya ce qulaha, manzo Allah ya ce ka faɗe ta, idza asbahata, idan gari ya waye, wa idza amsaita, haka ma in yammaci, idan ka kai yammaci ka faɗi wannan, wa idza hadha maddajaka, haka ma in ka riƙi wurin kwanciyanka, abin da zaka faɗa kenan: Allahumma fadiras samawati wal ard, alimul ghaibi wash shahada, rabbi kulli shay wa malikahu, ashhadu an la ilaha illa ant, a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri shaytani wa shirkihi. Wannan shi zaka faɗa. Haka manzo Allah ya koyar da sayyidina Abubakar. Kun gane wannan da kyau ko? Yace wannan hadisi Ahmad ya fitar da shi, Abu Dawud ya fitar da shi, Tirmidhi ya fitar da shi, Ibn Majah ma ya fitar da shi, Hakim ya fitar da shi, sannan Albani ya inganta. Hadisi na gaba. Yace wani Ibn Abbas radiyallahu anhu, an karbo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda. Annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ba'atha Mu'adhan ila Yaman. Lalle manzo Allah bila da mace Allah sabata a gare shi ya aiki Mu'adh bin Jabal zuwa Yaman. Faqala, sai ya ce ud'uhum ila shahadati an la ilaha illallah, ka kiraye su zuwa ga shaida babu muta da gaskiya sai Allah. Ina shi wannan yana nuna maka in aka tayar da malami za a yi posting ɗin shi zuwa da'awa ƙauye kaza, ko kuma za a yi posting ɗin shi zuwa ga tafsiri, sai an ba shi tsari abin da ya kamata ya kira mutane. Ilimin gani. Sannan kuma yana da kyau ya zamo wanda za a tura ya zamo masani. Mu'az ɗan Jabal masani ne.
Yana daga cikin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a karɓi Qur'ani a wurin su. Yana daga cikin wanda manzon Allah yake cewa yana daga cikin mafi sanin halas da haram. Shi yasa manzon Allah sai ya tura shi zuwa Yaman. Yaman kuma ahli kitabi ne, Yahudi ne galibi da Nasara. Sai aka tura musu malami dan uwansu. Kun gane wannan? Sai manzo Allah ya ce farko abin da za a kira su kalmar shahada. Ashe wannan yana nuna maka hatta malami, hatta inda yake akwai malamai, in aka je farkon abin da za a fara nuna musu tauhidi. Duk abin da za a karanta sun baka fara da tauhidi ba, aikin banza ka yi. Ilimin gani, ‘ya'yanka ba su fara sanin Allah ba, duk abin da suka sani aikin banza ne. Ilimin gani, ɗalibanka ba ka sanar da su Allah ba, duk abin da ka sanar da su aikin banza ne. Matarka ba ka sanar da ita Allah ba, duk abin da ta sani aikin banza ne. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Shine farko. Sai shi ka kira su, farko abin da za ka kira su shine shahadatu Allah ilaha illallah. Kun gane wannan da kyau ko? Wa anni rasulillah, sannan kuma ni manzan Allah ne. Kun gane wannan da kyau ko? Kadaita Allah da bauta, kadaita manzan Allah da biyayya. Domin ita shahadatu Allah ilaha illallah shine mai la ma'budu bi haqqin illallah, babu wanda yake cancanta da bauta sai Allah. Sannan kuma Muhammadu Rasulullah shine da'atuhu fi ma amara wa tasdiquhu fi ma akhbara wa jinabu anhu wa zajara wa jinabu ma naha anhu wa zajara wa alla yu'badallah illa bima shara. Zan bauta ma Allah ba sai da abin da Allah ya mai ya shar'anta shi. Shine ma'anar Muhammadu Rasulullah. Kun gane wannan da kyau ko? Yace fa inhum ata'uka lidhalika, in su sun maka da'a akan haka, sun gane tauhidi kenan. To ga abu na biyu, fa'allimhum, ka sanar da su cewa annallaha ibtarada alaihim hamsa salawat fi kulli yawmin wa layla, cewa ka gaya musu abu na biyu da za su sani shine Allah ya fallanta musu salloli guda biyar a kowane dare da yini. Shine sallan farali, azuhur, la'asar, magariba, isha, subahi. Wayannan muna yin su da dare da yini. Aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'anal fajr inna qur'anal fajr kana mashhuda. Allah ya ce aqimi salata, ku tsaye da sallah, liduluki shams, lokacin da rana ta zawali, ila ghasaqil layli, zuwa ainihin mai shigan dare, wa qur'anal fajr, sannan kuma mai da sallar subahi, inna qur'anal fajr kana mashhuda, lalle sallar subahi abin shaidawa ne. To bayan sun gane tauhidi, abin da za a koyar da su sallah. In ƴaƴanka suka gane Allah, to ka koyar da su sallah. Manzo Allah ya koyar da sahabbai sallah ne akan minbari, ya koyar da su sallah. Sai da ya koyar da su sallah sau biyu a rayuwar shi. Akan minbari ya kabbaran, ya iqama, ya kabbaran harma, ya fatiha, ya sura. Kila mun gane. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zai yi ruku sai ya sako, ya yi ruku, ya sujjada, ya ce kuma ga yadda ake sallah. Baka da dalili ‘ya'yanka ba sa sallah. Annabi Ibrahim yana zuwa iji Hajara da Ismail, sai ya ce rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal Muharram rabbana li yuqimus salat. Ya Allah, na ije su ne don su tsaye da sallah. Allah ya ce wa mur ahlaka bis salati wastabir alaiha, ka umarci iyalanka da yin sallah, ka duge akan ta kuma. La nas'aluka rizqan, Allah ya ce ba za mu tambaye ka wani arziki ba. Inda ƴaƴanka ba sa sallah, ba su iya sallah ba, ka samu matsala. Duk wani abin da ka samu to samun banza ne. Kila mun gane, matuƙar ba sa sallah. Shi yasa ya ce abu na biyu kenan, in sun gane tauhidi to akwai da su sallah. Kila mun gane, matanka su iya sallah, domin kai za a tambaya. Amma da yawa za a ga sai a hankali. Allah ya tsare mu jama'a. Kun gane wannan da kyau ko? Yace fa inhum ada'uka lidhalika, in su sun yi maka da'a akan haka, sun gane sallah kenan, sun iya sallah. Fa alimhum, ka sanar da su anna Allah ibtarada alaihim sadaqat fi amwalihim tu'khadhu min agniyaihim wa taraddu ala fuqara'ihim. Ka sanar da su abu na gaba shine Allah ya fallanta musu sadaka a cikin dukiyansu, shine zakka.
Wanda za a dinga karɓo ta daga mawadatansu a maida ita zuwa fakiransu. Ilimin gane abu na uku kenan. Kenan ashe yana nuna maka da an gane tauhidi sai mene? Sai sallah. Da an gane sallah sai zakka. Dama za ka ringa ganin su ai tare ne, wa aqimu salata wa atu zakat, ku tsaye da sallah ku ba da zakka. Abdullahi dan Abbas ya ce ayoyi guda uku kowace ta sauka ne da yar uwanta, wa adi'ullah wa adi'ur rasul. Kila mun gane, ku bi Allah ku bi manzan Allah. Aqimu salata wa atu zakat, ku ba da, ku tsaye da sallah ku ba da zakka. Na uku, anishkurli wal walidayka, ka gode mini da iyayenka. Yasa ya ce to ka gaya musu Allah ya fallanta musu zakan dukiyansu. Zakkan ita kuma za a karɓo ta ne daga mawadata, sai a kawo da ita, a kawo ta zuwa fakirai. Ilimin gane wannan da kyau. Zuwa da ita kaga wani hikima ne Allah ya sa. Allah yana son ya sanya kyakkyawan alaka tsakanin mawadata da waɗanda ba su da shi. Kila mun gane, domin mawadaci duk sanda ya fitar ya ba fakiri, fakiri sai ya ji yana son shi. Kaman gusar da damuwa ne da hassada cikin zukatan me zukatan fakirai. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Sai ka ji suna maka kyakkyawan addu'a. Suna adawa lafiya, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye hanya. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Kuma hanya ne da musulunci ya bi dan yaƙin talauci. Duk wannan zinace-zinacen da ga ana yi, masu dukiya na da hannu a ciki. Kila mun gane, duk sace-sacen da ake, masu dukiya na da hannu. Jama'a an gane wannan da kyau ko? Duk suna da hannu. Haka kuma duk da kaga da yawa ba a zakka, masu dukiya da suna yi za su karfafi ƴan uwansu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin wa'inda suka gabace mu akwai wanda ya fitar da zakka da daddare, aka yi rashin sa'a kawai ga wani matashi ya bashi, ashe barawo ne. Gari na wayewa aka ce tab, ya rabu wannan nan barawon nan, wani ya fitar da zakka ya rasa wanda zai ba sai barawo. Ya ce asha bata yi ba. Gobe na yi sai ya sake fita da daddare, sai ga wata mata sai ya bata, ashe karuwa ne. Gari na wayewa aka ce subhanallahi, karuwan nan da bi kwararo kwararo a anguwa, wani ya fitar da zakka kuma ya bata. Ya ce asha. Rana na uku ya sake fitarwa, sai ga wani mutum sai ya miƙa mishi, ashe Alhaji ne ya fi shi kuɗi. Aka ce subhanallahi, wani mutum ya fitar da zakka ya jefi giwa da taɓo, ya rasa wanda zai ba sai wani. Ya ce to fa shi bai ya bani. Ya Allah sanar da annabin zamani, ya ce a gaya mai turan da ya fitar da zakan farko ta yi. Da ya ba ɓarawo, ɓarawo ya ce dama abin da ya sa shi sata talauci. Ya ce daga yau in dai sata ne to sake uku. Ilimin gane, ran da ya ba karuwa, karuwa ta ce a'a, inna hahuna ƙa'iduna. Wallahi dama abin da ya kai ta ga karuwanci, ce wallahi ba wani abu ba ne, me talauci ne. Karuwanci sake uku. Alhaji wane yana gani ya ce to kaman wane na fi shi kuɗi ina zaka, shi ma daga rana ya ci gaba da yi. Ashe zakka yana nuna maka da sadakoki. Mabarata sukan ce sadaka maganin musiba, ko ba haka ba? Wallahi maganin musiba ne. Kai karan kanka in kana bayarwa sai ka ji nishadi. Alladhina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahar sirran wa alaniya falahum ajruhum inda rabbihim fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah ya ce su ne wanda suke ciyar da dukiyarsu bil-laili wan-nahar, dare da yini, sirran wa alaniya, suna ciyarwa a sirce, suna ciyarwa a bayyane. Falahum ajruhum inda rabbihim, Allah ya ce ladan su na wurin ubangijinsu. Fala khawfun alaihim, babu tsoro tare da su, wala hum yazanuna, ba za su yi bakin ciki ba. Duk wanda yake badawa sai Allah ya raba shi da bakin ciki. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Saboda haka abu na uku shine a koyar da su su bayar da zakkan dukiyarsu. Za a karɓo ne daga mawadata sai a dawo da ita zuwa ga fakirai. In an ce dukiya kuma kuɗi yana ciki, in an ce dukiya dabbobi suna ciki, in an ce dukiya urudut tijara suna ciki. Ilimin gane wannan da kyau. Asnaf na zakka ga sunan malamai sun yi bayani. Sannan kuma an ce a ba fakirai, a ba miskinai. Ilimin gane, a ba fakiri, a ba miskini. Shine sura Tauba ta ƙirga, innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin, ko ba haka ba? Wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqab Wal gharimina, sai ce wa fi sabilillahi faridatan min Allah. Wannan su ake ba su ne wa'inda ahalin zakka wanda ake ba su zakka. Yace muttafaqun alaihi. Yace wannan hadisi Imam al-Bukhari da Muslim suka fitar da shi, wa lafzul Buhari, sannan lafazin kuma na Buhari ne. Kuma nan za mu tsaya in Allah ya yarda, Allah ya kai mu karatu na gaba, sai mu dora daga inda muka tsaya. Da fatan Allah shi mana jagora. Bin makanta dai Allah shi ba mu lada, kuskure kuma Allah shi gafarta mana. In akwai mai tambaya ko ƙarin bayani ko gyara, bismillah. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.